Assalamu alaikum malam. A gaskiya na ɗan yi la'akari, duk da dai ƙaramin shekaruna, na ga kamar irin tarbiyyar da ake samu yanzu ba irin ta da ba ce. Yanzu za ka ga abin ba kyan gani, ba daɗi, kuma sai ƙalilan daga cikin mutane. Ina roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ba duk iyaye ikon yin tarbiyya ma 'ya'yansu. To amma sai nake gani kamar tun daga farko ma wajen addu'an neman 'ya'yan ne ko zuri'a, ta nan ake samun matsala. To malam, ko akwai wata addu'a da za ka hakaito mana daga cikin Alƙur'ani wadda ta ƙunshi neman zuri'a wadda take nagartacciya, abin farin ciki ga al'umma, sannan irin al'umma da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su ranar tashin alkiyama?
Haka, masha Allah, ita ma wannan buƙatar, wannan lalurar, akwai addu'a ta Alƙur'ani wadda ta yi daidai da ita. Har yau idan muka koma a Surata Ali Imran, lokacin da Annabi Zakariya ya ga irin ni'imar da kyauta da Allah ya wa Maryam alaihi salam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, Allah ke cewa a cikin Alƙur'ani: fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga wajen Maryam ya kai mata abinci ko wata buƙata, sai ya samu kayan marmari wanda a lokacin sanyi ba a samu, sai ya same su a lokacin sanyi, ko kuma lokacin zafi kayan da ba a samu na marmari lokacin zafi sai ya same su a wannan lokaci. Yana mamaki, sai ya ce, ya Maryam, ai na ki samu wannan? Sai ce wannan daga Allah ne, shi kuma Allah yana azurta wanda ya so ba tare da kirgawa ba. To da Annabi Zakariya ya ga wannan kyauta da Allah yawa Maryam, shi ma sai ce, to ai mai sauƙi ne garin ina da buƙata ga Allah. Na shekara 120 babu ɗa, matata shekara ta 90, sannan kuma ƙari da haka bakarariya ce. Duk da haka bai ɗebe ɗan maha ba, kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana a cikin Alƙur'ani: qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayina wanda kuka faifaye akan kanku, kada ku ɗebe ƙauna ga rahama Allah, haƙiƙa Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya. Don haka hunalika da'a Zakariya rabba, anan sai Zakariya take yanke ya roƙi ubangijin shi. Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Yace ya Ubangiji, ka yi min kyauta. Aka ce nan hab kyauta shine ba tare da kayi wani aiki ba ko wani dalili na baka da wani haƙƙi na a baka, shine kyauta. Yace ya Ubangiji, ka yi min kyauta, kuma kyauta ta zuri'a managarciya. Kun ga waton ba kawai mutum Allah ya bashi ɗa ba, yes, a kara zube. Shi yasa mafi yawan mutane Allah ya ba mu Allah shi abin nan, wasu ma sai su zo, ya Allah ka bani ɗa namiji, ko ya Allah ka bani ɗa ya mace, amma ba tare da cewa managarciya ba. Amma annabi ne da kanshi, saboda Annabi Zakariya ya san abin da ya faru da Annabi Nuhu, ɗan Annabi Nuhu, sai ce ya rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ya Allah, in zaka bani ma ka bani zuri'a wadda take managarciya, haƙiƙa kai ya Allah mai karɓa addu'a ne. Sai Allah ko ya bashi a wannan ɗa. Idan muka koma a Suratul Maryam, Allah madaukakin sarki yana cewa: kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya iz nada rabbahu nida'an khafiyya iz nada rabbahu nida'an khafiyya qala rabbi inni wahana al-azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lan akun bi du'aika rabbi shaqiyya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Sai Allah ya ce mi: ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. To don haka mun ji abin da ya faru ga Annabi Zakariya da ya roƙi Allah Ubangiji, kuma ba ɗa ba kawai, sai Allah ya ba shi ɗa managarci, balma Allah shi ya jibinci sama wannan ɗa suna, ya ce lam naj'al lahu min qablu samiyya. Mun samai suna Yahaya, Ba mu taɓa samu kowa Yahaya ba, shine first wanda aka fara kira da Yahaya. To haka kira ga iyaye, kira ga kowa, duk wanda zai roƙi zuri'a, zai roƙi Allah ɗa ko ‘ya ko ‘ya'ya gaba ɗai, ya ce, "Ya Allah, ka bani zuriyatan tayyiba, rabbana rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a." Wannan ita ce addu'ar da ya kamata duka iyaye mu tabbatar da muna yi domin Allah ya ba mu ‘ya managarta, masu tarbiyya, masu jin tsoron Allah, masu yin abin da ya dace, masu yi maka addu'a idan Allah ya karɓi rayuwarka, wanda za su zama suna cikin aikin da zai cika gangara maka, yana kai maka ko bayan rasuwarka. Wannan kenan. Assalamu alaikum warahmatullah.